Aya kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaga yanzu amma za ta soma nema na, zan je daga ciki, nagode da ka ɗebe min kewa. Murmushi yayi, ko zan samu nambar waya? Soye ko zan samu daman kafa gwamnati na a gunki. In gani ko zan iya komawa Najeriya. Bata ɓata lokaci ba ta bashi kafin ta mai sallama kukan Bahar ne ya ɗauki hankalinta. Da sauri ta wurinta ta riƙe ta. Ammu lafiya dai? Tana jan majina ta ce, O ni Bahar, ina ganin tashin hankali yanzu aka mun waya wai Baratu tana zubar da jini. Ga aman jini kuma tana yi, ina zan shiga in ga haske ne. Wanda kawai in tafi gida, ku kira min Hamuda ya saka ni a jirgi. Gida zan tafi wallahi. Rarrashin ta tawo suka ɗunguma fat ɗin, kallo ɗaya wa Hafsat ya ɗauke kansa. Idan nan yayi jaje tamkar wanda ya haɗiyi ɗanyen attaruhu. Bahar ya riƙe yana bata magani. Yana bata magana jin bayanin da take yi. An gaya masa tun da rana ya mata banza ne saboda baya son ta tashi hankalinta. Ya hana a gaya mata, ya rasa wane ne ma ya sanar mata da shi. Bahar, wani jirgi za mu samu zuwa Najeriya yanzu kai tsaye? Kariya ta fita cike da ƙosa da duk da kukan da tsohuwar ke yi musu. Cikin masifa Bahar ta ce, madauran auren ubanki da uwarki zaki je ki tambaya, jairar yarinya ni zaki gaya wa ɗiba albarka la'ananniya kawai. Wallahi ki fita ido na, ba da ke nake magana ba, kina ji na? Ta kuma share majinar da ta zubo mata sanadin kukan da ta yi. Hafsat Hamudu ya rubuta a waya. Ki rarrashi ta zuwa safiya, insha Allah za mu samu jirgin da zai tafi da ita. Haka sai ta bata haƙuri har ta daina kuka bayan an kira mata Baran sun yi magana da ita. Wannan kenan. To tafiya Bahar Najeriya ya tilasta Hafsat koma ɓangaren su Hamud, wanda san bata son abin da zai haɗa ta da Kairiya, don kuwa cin kashi Kairiya ke mata har a gaban kuyangi da bayi. Bata san yadda take yarfa ta, amma ta yaya? Ya ta iya? Bahar ta ce lallai ba za ta bar ta ita kaɗai ba. Yau ma kamar kullum ta yi shirin makaranta tsaf da ita. Ta yi kyau duk da bata saka makeup ba. Kamshi ko sai ka ci wacce za ta je gasar wanda ya fi kowa kamshi a nahiyar Afirka. Kai tsaye kicin ta shiga, ta dafa spicy noodles, ta fito da shi a hannunta cikin plate. Time take kallo. Idan ta wuce 7 bus zai barta, gashi yanzu 6:48 AM. Ganin Kairiya a main falon ba ƙaramin haushi ya bata ba. Ta tsani ganin wannan yar can antin masifaffin duniya. Bata kalle ta ba kawai ta ce, barka da asuba. Kallon tsana kai da ta wurga mata sanan ta ce, ba ni wannan ki je ki dafa wani. Dama yunwa ta fito da ni. Gwalo ido ta tana kallon ta. Zan yi late sosai fa a school yanzu, 11 remains ya rage fa. 11 minutes ya rage min bus ya zo. In ban fita ba za su bar ni. Kallon kin ma raina min, kin raina ni tai mata sannan ta ce, zaki bani ko kuma sai na mare ki? Taɓe baki ta. Ni da abinci na kuma a ci zali na a kwacen. Harara Kariya ta mata kafin ta yi magana Abu da ya fito. Matsa ta da sauri ta matsa kusa da shi. Honey, ka ga yarinyar nan na saka an dafa min noodles, ina so zan ci, yunwa nake ji. Ta ƙwace a hannuna, ilalle wai ita ce za ta ci, ta ce school za ta je, wai na gaya mata yunwa nake ji, wai sai dai na ci kaina. A fusace ya zo ya karɓe plate ɗin a hannunta yana shirin miƙa wa Kairiya. Hafsat ta saita kafanta ta ruga ta buge plate ɗin, kana kuma ta auna a guje. Mugaye mugaye kawai za ku ci zalina, Allah ya fi ku wallahi, sai dai duk mu rasa. Sarkin yaƙin magudanan Afirka ta Yamma a guje shi ma ya bi ta cikin ikon Allah yau a gate ya damƙo hannunta. Kawai tsayawa yana kallon ta sanda take haki alamar ta sha gudu. Yanayin idonta dariya ya ma so bashi. Ya kula Hafsat rigimammiya ce ta kin ƙara, tana da neman tsokana ainihin, ba ta da tsoro sam, sannan ba ta ɓoye ɓoye idan dai akan gaskiyarta take, ko da za a kashe ta za ta iya tsayawa a kanta. Zuwa yanzu ya so magana cewa ba za ta daina saka shi gudu ba, shi ko gudun daman kamar jiran sama yake, duk sanda ya ga ta ruga idan ba bin ta ba ba daɗi yake ji ba. Hannunta ya sake, ita ma sai ta tsaya tana kallon sa, turo baki ta gaba. Idan ka ci zalina Allah yana kallon ka. Dan zabura ya tamkar zai kuma riko ta, ta arce da gudu da gudun fanfalaki. Bata kowai gosa ba, daidai titin bus ɗin nasu ta tsaya, da sauri ta shiga tana leƙen sa. Shi ɗin ma tsaye har sai da bus ɗin nasu ya ɓace wa ganin sa. Yana juyawa ya koma ciki da murmushi ɗauke a fuskarsa. Kawai yayi karo da Kairi. Dan ja baya ya aka yi bai san da zuwanta ba, ko kamshin turarenta ma bai ji ba. Ko da yake gaba ɗaya da daɗin kamshin Arab Oud na Hafsat ya gama mamaye illahirin wurin haɗi da ko ina na gidan. Haɗa fuskar sa abin da kace zaka zo yi kenan. Ni fa na so mu zargin kamar soyayya kuke da yarinyar nan. Bini bini ka bita da gudu sai ka ce kuna wasan tsere. Na san cewa gudu halittar ka ce a cikin jinin jikinka yake. Amma why always Hafsat? Idan gudu kake so ka yi, ka yi tare da wani mana. Ka yi da ni mana, ba ni da nauyi. As you can see, kawai ka shirya mu ringa wasan ɓuya. I'm very good at hide and seek game. After that kuma kana zuwa wurin Hafsat.
You just grab her hand. Ba za ka iya marinta ba. Ba za ka iya barinta ba ne ba, me na taɓa ta tun farko? Sororo ya tsaya yana kallon ta, amma har ta ƙaraci surutun ta bai ce da ita kanki ba. Raba kawai ta gefen ta ya wuce. Bin bayan ta suka isa cikin gidan, bakin ta bai mutu ba, masifa kawai take. Shi hankali san baya jikinsa ma, gaba ɗaya tunaninsa ya yabe sa ya kai shi wata duniya. To a ɓangaren Hafsat kuwa tunanin take, anya man ɗin nan kansa ɗaya kuwa, ya zai riƙa wani kwasowa a guje duk sanda ta tserewa muguntarsa? Yanayin gudu sai ka ce ɗan shekaru 12. Wata zuciya ta ce da ita, ke kuma me 17 years kina tikar uban gudu a ce da ke me? Lokacin da suka tsaya station nasu, Siliya suka ɗauke su. Siliya suka ɗauka, bata haƙura ba sai da ta baiwa Siliya labarin ya Hamud sarakan tsere. Nan suka dinga dariya abin su duk abin nan. Har yau Hafsat bata taɓa gaya wa ƙawayenta labarin wani abu da ya shafi gidansu ba. Ita dai kullum Bahar ce a bakinta, granny ɗinta, sai ko ya Hamud wanda ko da yaushe cikin barin labarin tserensa ake yi. Wannan kenan. Gabaki ɗaya an rasa gane kan me ke damun Bara. Ga dai cikin jikinta, amma gaba ɗaya banda zubar jini babu abin da take. Bahar ta shiga ruɗani duk kuwa da har an da mata da Baratu ɓangaren ta. Yau abin ya fi ƙarfin na koyaushe, don kuwa tun cikin dare jini yake bulbula daga jikinta. Hankalin Bahar ya yi matuƙar tashi, haka ya tilasta musu ɗaukar ta suka kai ta asibiti. Abin mamaki shine likitoci ba sa ganin komai, duk wani abu da ke jikinta yana nan lafiya lau, musamman cikin da ke jikinta. Ba laifi tana shan addu'a iri-iri a wurin bakuna masu yawa sosai, don kuwa mahaifiyarta a tsaye take ƙiƙam tana mata addu'a. Zulaiha da yayarta ce suka kawo wa Bara ziyarar dubiya a asibiti, wanda sosai suka jajanta yanayin ciwon Bara. Barin su ɗakin ke da wuya suka haɗa hannu suka tafa. Anti Safara'u ta kalli ƙawarta ta ce, ba sai idan mun yarda za ta haihu ba, ta yaya mun zo mun ƙwace gida mu kuma mu sake baki wata jaka ta zo ta shiga gaban mu? Da can ta san za ta haihu, ta jira sai da kika zo kika kasa. Murmushi Zulaiha ta yi. To kuma ai anti Safara, kin ji boka ya ce zai kashe ɗan cikin nata, ni kuma zai bani ciki. Dariya suka bushe da shi. Safara ta ce, ki bari, boka yana kashe mini canji na da yawa. Shegiya ta sumi sumi da ita kamar ta Allah, ta sumi sumi da ita kamar ta Allah. Ni na tabbatar tana shiga boka, a ce duk kayan matan da kike sha ita ce miji ke wa cin tuwon mayunwaci, ke kuma sai dai ya lasa ya miƙe cikin ƙunar rai. Daidai lokacin da suka shiga mota suka zauna, Zulaiha ta ce, ba shi yake ɓata raina irin yadda ɗan salon iskanci yake lasar ko ina nata ba, sai dai ki ji ihun su, "Baby, more of that, suck it well, thank you baby, you are killing me." Ba kunya idan Baratu nan da kike ganin ta. Ni a nake lalacewa wurin musu laɓe ta windon ɗakin sa, har taku nake yi nake ɗauka da yamma na je in buɗe window don in ji me suke ciki da dare. Amma kin san matan nan wasu lokutan tsabar kirsa suna magana amma ba kya jin me suke cewa. Ba ma wannan ba, har wani shiri ake duk ranar da ya gama kwanakin sa 2 a gidana, zaki ji ana zancen ranar da zai koma, wai romantic slow sex za su. A ranar komai kwakwarki ba za ki ji me suke ba, sai dai ki ji wani farfashi ko surutun su ma ba za ki iya jiwa ba. Har ranar cewa na ne masa ma mu yi romantic slow sex, amma sai da muka kwanta ya nuna ƙiri-ƙiri wai I'm not cooperating, cewa ban ma iya ba kwata-kwata. Nisa anti Safara ta yi. Tsinannu iska, wallahi ba san da wa suke zancen ba. Haka za ta ci zubar da jini har ta sheƙa lahira, yar iska kawai. Haka suka bar asibitin suna ta surutai. Hafsat yau daga school coffee shop suka wuce, ko da ta zo ɗibar ɗabi'ar da Cecilia suke yi kenan, babu ruwansu, kullum suna hanyar coffee shop. Chidi tana kallon Hafsat ta ce, What you did to that our English teacher is not good. You are very strong-headed and sometimes arrogant. How can you do that?" Taɓe baki ta, shine ɗan iska, me na wani taɓa ni? Murmushi Chidi ce, ke ma kin sa al'adar su ne haka, me zai dame ki? Hannun ki kawai fa ya riƙe, kuma bayan haka abu yake nuna miki fa, bare ki ce haka kawai ya riƙe ki. Kafaɗinta ta ɗaga alamun ko a jikinta, sannan ta ce, ni ku rabu da ni, abin da ya ishe ni ya ishe ni. Tana zauna ta zaro wayarta, three missed calls all from Yamud ɗinta. Shi me na kiranta ne a waya wai? Zai iya magana ne shi da yake kurma? Shirin kiransa ta so mai sai ga message ɗin shi. "You are not at school, kuma ba kya gida. Kina ina ne?" Duk da tana ɗaukar wannan a matsayin freedom nata, sai da ƙirjinta ya soma dukan uku uku. Ta kalli Siliya tana waro ido, ta ce da yaren Bature, "Siliya, yanzu yana yayana ya min text cewa bana school kuma ban je gida ba. Na san yau na shiga uku, har da tsaraban Ko miss call. Dariya Siliya ta. Ku gaba ɗaya ba ku da right, ba ku da freedom. Just text back and tell him directly that you are at the coffee shop. Sai ta yi nazarin Siliya sannan ta aika masa da reply. At a coffee shop with my friend. Akwai wani damuwa ne? Miƙewa ya tsaye da mamakin ta ɗauke a fuskarsa sanda ya karanta saƙon nata. A ran shi ya ce, ni take wa magana haka, lalle yarinyar nan kin ji gishiri. Cikinsa yana rawa ya ƙara aika mata saƙon. Which area? Nuna Siliya ta suka dariya. Siliya ta ce, Broda ɗinkin nan yana da abin dariya. Ya no more a kid fa. Dariya suka yi, ta masa texting ɗin address ɗin suka ci gaba da hirarsu. Bilal dama duk bayan kwana 2 yakan zo domin karɓar balance a san me ake buƙata a shop ɗin. Don haka yau ma yana zuwa suka karo da Hafsat. Kai tsaye wurin da take je ya zauna yana dariya, ita ɗin ma dariyar ta ganin sa. Ya ce, ‘yar ƙasar mu, kin san kofi namu da yawa fa ko? Duk na zo sai na ganki a nan. Murmushi ta yi sannan ta ce, kai ma ai kofi dance take kawo kam nan ɗin. To ni da na zo meye naka a ciki? Ya murmushi ya ce, wannan shop ɗina ne fa, kuma ni ina zuwa karɓar balance ne kawai. Kin san ni ina son kasuwanci kamar me, bana so nake dogara da kuɗin mahaifina. Ko sometimes like that. Kuma kin san a garin nan ba sa daina sana'a, kuma me zaka kasa to kuwa za a siye shi. Shi yasa kika ga ina ta ƙarewa wurin nan girma. Bayan kofi kin ga akwai snacks da irin dishes nasu. Kana murmushi ta daɗa ita ma Hafsat ɗin. Zan so ni ma na iya kasuwancin nan, amma yau yanzu karatun nake sai na kammala tukunna. Jinjina kansa, Allah ya taimaka. Dan jira ne ina zuwa please, ya ƙara shi magana yana barin wurin. Bai koma ba ya dawo, ko da ya zo har sun miƙe tsaye, shi ɗin ma bin bayan su yake ta yi wa Hafsat ɗin hiran zai zo gidansu da daddare. Ƙawayenta suka hau bus, ita ko ta jera da shi suna magana cikin sakin fuska. Dama sosai take son sabawa da shi. Bud ganin message nata kuwa bai tsaya komai ba ya kamo hanyar zuwa inda take. Sai dai abin da ya bata mamaki ganin ta tsaye tare da Bilal suna hira cikin raha da sakin fuska. Yarinyar nan tana hauka ne ko kuma menene? Ya za a ce tana mingling da maza kamar bata san matsayinta na auren sa da za ta yi ba? Me haka Bilal yake shirin koya Hafsat din? Yana nan mota a zaune ya ga Bilal ya buɗe mata mota ya wangale ƙofar ta zauna a mazaunin mai zaman banza. Shi ko ya zagaya ya shiga ya tashi motar suka ban wurin. Kasa haƙuri ya rubuta mata message. Where do you think you are going with that man? Bata ko ƙaro zaro wayar ba daga jaka ba, jin vibration alamun shigowar sako. Bilal ya yi murmushi riƙo hannunta. Kallon da ta wurga masa shine tilasta masa sakin ta ya ce, I'm sorry, na saba ne da mutanen wannan ƙasar, manta nake, kar ki yi zargin wani abun na daban, kin ji ko? Murmushi tai. Ba komai, ka kiyaye kawai. Yana jin daɗi ya ce, Hafsat kina burge ni sosai, you are very straightforward, baki da kwana-kwana, ina son mutum mai irin halinki na gaskiya. Zan so a ce in auri mace nagartacciya kamar ke. Murmushi tai kafin ta ce, aure kake so kai? Kallanta shi ma yake. Auren ba wai ya same ni ba ne ba, kawai ganin ki ne ya bijiro min da son auren. Murmushi ta, ya na ga baka ba hanyar zuwa gida ba? Yana murmushi ya ce, to a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri.